Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 22. Cikin alhini na ce, Allah sarki, addu'a zaki mata, Allah ya bata lafiya. Ta amsa da amin kafin ta ce, don Allah ka bari na je tun da dare bai yi ba, ka ji kuma babu nisa a tsakaninmu. Ganin yadda take haɗa ni da Allah da Annabi ya sa jikina ya mutu. Na ce ta tashi ta je, Allah ya sauwaƙe. Ai kuwa da saurin gaske ta sa hijabi ta kama hanyar fita. Har ƙarfe 12:30 bata dawo ba. Hakan ya sa na rufe gidan domin zuciyata ta ayyana min cewa a can za ta kwana. Har ga Allah ban kawo komai a raina ba domin sai sauri nake na shirya na fita don gabatar da uzurarrukan da ke gabana. Ciki kuwa har da zuwa gidan su Fatima domin duba jikin mahaifiyarta. Sai dai me, ina ɗaga ƙasan gado da niyyar ɗaukar kuɗi na ga wayan. Hankali ya tashi ainun. Na sauke katifar gaba ɗaya tare da karagar gadon wai ko sun faɗa ƙasa. Sai dai duk iyakar dubawar da na yi ban ga komai ba sai tarkace da ƙura. Na zube ƙasan ɗakin kaina na wani irin sarawa. Tabbas ba kowa ne ya ɗauki kuɗin nan ba sai Fatima, domin na riga na san halinta ciki da waje. Amma ya aka yi ta san na ajiye kuɗi a ƙasan gadonta tun da lokacin tana kicin tana aiki? Da ƙyar na rarrafa na fita, zuciyata cike da damuwa da tunanin faruwar al'amarin. Sai da na samu sauƙin aiki tukunna na kira wayarta nake tambayar ta, duk da ina da tabbacin ita ta ɗauki kuɗin, amma sai na tsinci kaina da tambayar ta. Kawai sai ta fashe da kuka da faɗin, kullum idan na nemi abu na rasa a gidan sai na dinga zargin ta, ina ɗora mata sata, alhalin ita bata kwana a gidan ba ma. Gaskiya ita ta gaji da wannan abu. Kashewar kawai ne na rabu da ita domin dai gaba ɗaya kaina ya ƙulle, na rasa irin tunanin da zan yi. Ko da na shaidawa mahaifiyata halin da ake ciki, ta ce na yi haƙuri, kada na sake maganar, abin da ya samu a yi a haka. Na ce, mama, yanzu haka za a kai yarinyar nan gidanta babu gado? Hakan kamar bai dace ba fa. Kuma kin ga daga ɓangaren mu ma ake samun matsala. A kowane lokaci bai kamata a sake ɗaga bikin nan ba. Ta ce ba za a ɗaga ba insha Allah, za a yi abin da ya sawwaƙa. Idan ya so da kuɗin sadakinta sai a saya mata katifa. Ni kuma da 'yan uwana za su haɗu mu saya mata labulaye da kayan kicin, zanin gado da sauran abubuwan buƙata. Na ce amma mama, ba haka na so ba wallahi, kuma ina da tabbacin cewa Fatima ce ta ɗauki kuɗin nan. Ta ce tunda na ce ka bar maganar, to kada ka sake tayar da ita. A jiya zuciya na sauke da faɗin shikenan umma, Allah ya sa mu dace. Ta amsa da amin ya Allah. To a taƙaice dai haka aka aurar da Sadiya babu gado ballantana kujera. Hakan ya yi wa zuciyata ciwo sosai da sosai. Amma na ƙudure a raina cewa duk sanda na samu faraga zan share wa yarinyar hawaye. Sosai na shiga taka tsantsan da Fatima, bana yarda na shigo da kuɗi gidan, ballantana ta gani ta ɗauka, amma ban ɗauki matakin komai a kanta ba. Kawai na zuba mata ido na, cikin zuciyata nake mata addu'ar shiriya a gurin Allah. Cikin watannin da suka gabata gaba ɗaya ta sauya halinta. Lokaci guda ta yi wani irin ƙiba da haske na ɗaukar magana. Fatar jikinta ta yi luwai bayan manya-manyan suturin take sanyawa. Haka zan dawo gidan na samu ta yi abinci mai rai da lafiya bayan kayan ɗaki da ta sanja sabbi irin na kamfani. Abin ya dame ni sosai. Na zaunar da ita ina tuhumar ta, ta ce business suke da Jamila. Na ce wani irin business ne wannan da yake kawo muku wannan mahaukatan kuɗi haka? Kuma ba na raba ki da Jamila ba? Ta ce odar kayan kicin muka yi daga Indiya, kuma babu yanda za a yi na rabu da Jamila domin abokiyar rufin asiri na ce. Na ce to na ji, a ina kika samu kuɗi har kika fara kasuwanci? Shiru tai. Na ce yanzu kin tabbatar da zargin da nake miki ko? Taɓe baki ta ce to me? Ai gashi nan ni da kai muna cikin jin daɗi. Lokaci guda rayuwarmu ta sauya, amma da ka tattare kuɗi za ka je ka yi gwaninta. Takaici ya rufe lulluɓe ni. Na ce saboda na rufa wa ƙanwata asiri shine gwaninta? Fatima, anya ko kina da hankali? Ɗauke kanta tai tana surutai, zuciyata ta yi zafi sosai. Amma sai na daure ban yi mata komai ba, na tashi na bata gurin. Zuwa ne na kwanta domin samun natsuwa. Kwana biyu sam bana jin daɗin jikina. Ciwon kai mai tsanani da jiri, dole dai ko ina so ko bana so na je asibiti likita ya duba ni. Likita ya tabbatar min da cewa jini na ya hau sosai. Dole ne kuma na kiyaye shiga damuwa da gujewa duk abin da zai janyo min ɓacin rai, kuma na dinga samun isasshen bacci. Ban yi mamaki ba domin na san halin da nake ciki zan iya kasancewa a jerin masu ƙarancin lafiya. Na tabbatar da cewa hakan baya rasa nasaba da tashin hankalin da Fatima take jefe rayuwata a ciki. Akan magani aka ɗora ni, na dawo gida ina bin ƙa'ida, amma na san hakan ba shine maslaha ba. Samun lafiyata yana da alaƙa da Fatima. To ko da ta ga ina shan magani bata tambaye ni dalili ba, sai rama nake yi a tsatsaye babu abin da ya dame ta. Sai narka ƙiba take tana gogewa tare da ta'ammali da suturu na alfarma. Babu wanda zai ga Fatima a lokacin ya ce ita ɗin matata ce, domin ta fi kama da matan hamshaƙan masu kuɗi sosai. Abin yake damuna tare da cin rai. Da haka sai na samu iyayenta da maganar kan cewa su bincika a ina take samun kuɗi domin abin da take yi yayi yawa. Buɗar bakin mahaifinta wato Baba Auta sai ya ce, Halak take nema, domin shi yana da labarin komai. Saboda haka kada na sanya mata ido ko na yi mata baƙin ciki. Tunda dai ni ba da ƙwaƙƙwarar sana'a, to babu laifi dan ta nema, duk rufin asirinmu ne. Wannan shine abin da Hajiya ta maimaita, domin ita ma ta goyi bayan Fatima. Sai kawai na tattara na raba da su. Amma duk sanda na dawo gida ta kawo min abinci wanda na san ba ni ne cefanen ba, to ba na ci. Haka zai wayi gari ta ɗauka ta bawa almajirai tana surutai irin na rashin kunya. Duk da shan ƙwayar da take yi, hakan bai hana Allah zartar da ikonsa ba. Ciki ta samu, kuma bai tashi bayyana kansa ba sai da ya wata 4 a jikinta sannan ta gane cewa tana da ciki. Lokacin da ta je asibiti, likita ya tabbatar mata da watanninsa. Halin damuwa ta shiga mai tsanani, ta daina walwala a gidan. Kullum idan na dawo daga gurin aiki cikin damuwa nake samun ta, har dai na gaji na tambaye ta, kawai sai ta fara min rashin kunya, tana ƙoƙarin zagina, wai ba za ta sake amincewa da buƙatata ba. Na ce duk me ya jawo haka? Tana kuka ta ce ciki ne da ni, watansa 4 har da kwanaki. Na ce na gode Allah, yanzu kin tabbatar da cewa ba a yi wa Allah wayo ko? Ta yi shiru tana kallo na, ta ce duk abin da kike yi a gidan nan ina sane. Na san cewa kina amfani da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, amma na zuba miki ido kawai saboda kin fi ƙarfi na Fatima. Amma yanzu Ubangiji ya nuna miki cewa ba ki da dabara. Wallahi sai na zubar da shi. Ta faɗa tana gurshe kuka. Na ce to babu laifi, sai ki ɗaura ɗamara. Tashi ne na bata guri domin ina kallon ta zuciyata za ta iya tarwatsewa saboda baƙin ciki. Bayan kwanaki 6 da faruwar al'amarin, na fita gurin aiki da kamar minti 30. Sai kawai na gilmawar mota ta wuce ta gabana. Babu shakka Fatima ce a ciki, domin ita ɗin ba sabuwar halitta ba ce a gurina, sai dai wacce take tuƙa motar ce ban gane ba. Hankalina ya kasa kwanciya domin ba mu yi da ita cewa za ta fita ba. Aiki nake amma gaba ɗaya hankali na can wani guri. Dab da magariba na tashi daga aiki na nufi gida domin hankali na ya kasa kwanciya. A buɗe na ga gidan sai na ji natsuwa a raina domin na tsani yawon dare, amma duk da haka sai na tuhume ta wani guri ta je ɗazu. Ina sanya ƙafata a ɗakinta, na ci karo da wata leda biba a bakin ƙofa. Ban kawo komai a cikin raina ba, na shiga ɗakin na same ta a kwance duk ta yi zuru-zuru. Na ce Fatima, ina kika je ɗazu? Shiru ta yi min. Sai da na sake maimaita tambaya ta tukuna ta ce wani guri na je. Na ce kin gaya min za ki fita ne? Ta girgiza kai, a'a. Na ce ina ne wani gurin? Ko ba shi da suna? Zama da baki ta ce ni fa ba na son damuwa, dan Allah ka rabu da ni, na ji da ciwon da yake damuna. Na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kin faɗa min gurin da kika je, idan ba haka ba sai na ji miki ciwo a gidan nan. Zaune ta tashi tana kallo na kafin ta ce sai dai kuwa ka kashe ni wallahi, domin zuwa nai na zubar da wannan jarabar da ka kunsa min, ga ɗanka can a leda a bakin ƙofa. Da saurin gaske na juya ina kallon bakin ƙofar, ashe abin da na ci karo da shi gudan jini na ne. Jikina na rawa na kalle ta da faɗin yanzu dai sai da kika zubar da cikin nan Fatima? To me amfanin sa? Ni wallahi ba zai katse min hanzari na ba, domin Saudiya za mu tafi tare da Jamila zaman shahada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan addu'ar dai ta nanatawa kafin na samu natsuwa. Na kalle ta tana zaune turmin danya, babu abin da ya dame ta. Na ce da izinin wa zaki tafi zaman shahada? Kai ni fa dama na gaji da zama da kai wallahi, dube ka kullun jiya yau babu wani ci gaba a tare da kai. Ka dube ni da kyau, kai kanka ka san yanzu na fi ƙarfin ka, don haka wallahi dole ka sake ni, na gaji. Na ce shine hujjar ki na zubar min da ciki? Ƙwarai kuwa, domin ba zan tafi da nauyinka a kaina ba. Wallahi a lokacin rasa bakin magana nai, domin duk wasu dabaru na sun ƙare. Jiki a mace babu kuzari na shiga ɗaki na dafe kaina. Hawaye masu tsananin zafi suka shiga kwaranya a saman fuskata. Ko da ta shigo ɗakin ma ta same ni ina zubar da hawaye ko a jikinta. Ina kallon ta ta shirya ta kama hanya ta fita tana ƙananun maganganu cewa ita ta gaji da zama cikin talauci bayan ban gaza mata da komai ba. Ashe kukan da nake shafar mai ne, domin ledar gudan jinin nan da aka fara yi wa halitta ta ɗauka tana can gidanmu, har ɗaki ta samu mamana a kwance tana fama da kanta, ta ajiye mata ledar tare da faɗan gashi nan an fara yi masa halitta, saboda haka sai a yi masa sutura a aje a binne. A je a binne. Ita bata shirya wa haihuwa yanzu ba. Bayan haka kuma ta gaji da zama cikin talauci, lalle ita a sawwaƙe mata domin ta je ta aure daidai da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tana fita daga ɗakin da 'yan mintuna mamana ta haɗiye zuciya ta mutu, sai gawa maka tarar. Likita kuma ya tabbatar min da cewa zuciyarta ce ta buga sakamakon ɓacin ran da ta jima a ciki. Wallahi na shiga tashin hankali da damuwa a lokacin, domin kamar zautacciya haka na dawo. Babu ci babu sha, na rasa ina zan tsoma rayuwata na ji sanyi. Gashi a lokacin kowa ya san Fatima ce sanadin mutuwar mahaifiyata, amma saboda rashin adalci suka ce a lulluɓe maganar kada wasu a waje su ji abin da yake faruwa. Amma Hajiya jikinta ya yi sanyi sosai domin kuka sosai ta dinga yi. Lokacin da aka fito da mamana za a kai ta gidanta na gaskiya, sai neman afuwar da take yi. Har aka share makoki Fatima bata tako kafar ta gidan ba.
Daga ƙarshe ma sai samun labari ne cewa sun tafi Saudiya ita da Jamila ƙawarta. A lokacin Hajiya ta yi tir da Allah wadai da halinta, ta kuma kira Baba Auta ta rufe shi da faɗa sosai, da yake ‘yar tasa ta toshe masa baki da kuɗi ko gizau. Bai nuna damuwarsa ba, sai ma ya ce shi ya gaji, idan auren nan ba zai yi ba to a rabu kawai, domin ya gaji da sasanci. Hajiya ran ta ya ɓaci sosai, a take gurin ta umarce ni da na sake ta. Ban jira komai ba, na furta cewa na sake ta, na kuma rubuta a rubuce, na bashi shaida. Bai damu ba, ya karɓa tare da buge rigarsa ya tashi, ya tafi ya bar mu a zaune a gurin cikin tsananin mamaki. A tsakanin lokacin sai da na kwanta a asibiti domin tsananin ciwon kai da ya addabe ni. Jini na ne ya hau sosai, sai da likitoci suka rufe a kaina, da kuma taimakon Allah na samu lafiya. Na dawo gida da tarin magunguna tare da ƙoƙarin cire damuwa daga cikin raina kamar yadda likita ya buƙata. Wata 3 da rasuwar mamana, wani abokina da muka yi karatu tare da shi a Kano ya kira ni a waya ya ce maza na zo, ya samar min aiki a wani kamfani, amma na zo da takarduna. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na shaidawa Hajiya halin da ake ciki. Ta yi min addu'a sosai kafin na kama hanya na tafi. Faruk ya dafa kafaɗata da faɗin, abokina, insha Allah wahalar mu ta ƙare, domin babban kamfanin sarrafa shinkafa ne da ke unguwar Sharaɗa suke neman injiniyoyi irin mu. Wannan dalilin yasa na kira ka na ce maza ka zo, ko Allah zai sa a dace, domin ni har na fara zuwa aiki cikin satin da ya gabata. Na ce na gode sosai Faruk, Allah ya ƙara zumunci. Ya ce babu komai abokina, duk yi wa kai ne. To shi dama lamarin Ubangiji ne yana faruwa ne a lokacin da baka yi tsammani ba. Kuma lokacin baka samun farin ciki kai tsaye sai an jarabce ka. Kasancewar takarduna sun yi kyau sosai yasa aka ɗauke ni aiki akan matsayi mai girma da albashi mai tsoka, kuma da yake shugaban kamfani yana da tarihin rayuwata, wallahi gida ya ɗauka ya bani tare da abin hawa, mota sabuwa mai kyau da ƙwari. Na yi masa addu'a sosai da sosai kuma na ɗauki alƙawarin yin aiki cikin gaskiya da amana. Wannan shine mafarin dawowa ta garin Kano da zama tare da Hajiya na tare a sabon gidana, domin tun bayan rasuwar mahaifiyata take tausaya min. Wannan dalilin yasa ta ce duk inda nake tana gurin. Baba Auta ya dinga kishi ya kuma kasa ɓoye hasadarsa akan abin alherin da na samu. Ɓangaren Baba Audu kuwa addu'a ya min sosai. Wannan yasa na ɗauki kuɗi masu yawa na bashi. Sadiya ma har gidanta na je na kwantar mata da hankali. Na ce duk abin da take buƙata ta kira ni a waya, insha Allah zan share mata hawaye. Cikin damuwa muka rabu da juna. Bayan shekara 2 da fara aikina, rayuwa ta sauya min sosai. Hankalina ya kwanta domin ba ni da wata matsala gagaruma. Kullum cikin nasara nake fita aiki na kuma dawo cikin fatahi. Rana tsaka Fatima ta kira ni a waya. Na yi mamaki sosai. Na ɗaga wayar muka gaisa, na ce ina fatan lafiya. Sai cewa ta kai haƙuri da abin da ya faru. Na ce shine dalilin kira? Ta ce a'a. Na ce to ina sauraron ki. Ta ce na samu labarin abin alherin da ya same ka. Allah ya sanya alheri ya ƙara ɗaukaka. Na amsa da amin ya Allah. Ta ce ka bani adres ɗin gidanka, zan zo maka da wani albishir wanda zai sanya ka farin ciki. Tsaki na ja da faɗin baki da hankali har yanzu Fatima. Sai kawai na kashe wayata na raba da ita. Ta yi ta kira ban ɗaga ba har ta gaji ta haƙura. Ina tsammanin lambar wayata ta bibiya har ta samu gidana. Ƙarfe 8 na dare sai ganin ta muka yi tare da wata ƙaramar yarinya da bata fi shekara 1.5 ba. Duka muka zuba mata ido da kallon mamaki a fuskokinmu. Kawai sai ta zube ƙasan kafet tana kuka tare da rungume yarinya a jikinta. Hajiya ta je ta kama yarinyar tana dudduba ta, sai ta kalle ni bakinta na rawa. Ni ma yarinyar kawai na zuba wa ido, ganin fuskar ta irin tawa sak, sai dai ba ta da haske sosai. Gabana ya dinga faɗuwa ina kiran sunan Allah. A zuciyata cikin raina na ji cewa wannan yarinyar ‘yata ce, domin kama take da Sa'adiya ƙanwata. Hajiya ta ce Fatima, wannan kukan da kike yi ba shi da wani amfani. Ki mana bayanin matsayin wannan yarinyar. Ta shaye hawaye, murya a dashe ta ce ‘yarsa ce. Gaba ɗaya muka zuba mata ido. Ta ci gaba da cewa bayan na je likita ya min allurar zubar da ciki, ashe tagwaye ne, kuma ɗaya ne ya fita, shi ma likitan bai gane ba saboda Allah ya ɓoye al'amarinsa. Sai bayan na je Saudiya domin fara gudanar da harkokina kawai ciki ya bayyana. Ko da na je asibiti domin a zubar, likitan ya tabbatar min da cewa ba zai fita ba domin ko ya riga ya girma. Idan kuma na tsananta to zan iya rasa rayuwata. Wannan dalilin ya sa na haƙura har na haife ta, amma na shiga damuwa sosai saboda ina fargaba kada na kawo maka yarinyar ka ce ba kai ne ubanta ba. Sai dai na yi farin ciki sosai da Allah ya sa yarinyar ta yi kama da kai. Don Allah Hajiya ku yafe min. Hajiya ta dinga kuka tana faɗin Fatima, kin ga ikon Allah ko? Yanzu ki tabbatar da cewa ba a yi wa Allah wayo tunda ya saukar da ishara a kanki. Ya kamata ki yi hankali kuma. Ta ce wallahi Hajiya na yi nadama sosai. Na san kuma abin da na aikata ba daidai ba ne. Don Allah ki bashi haƙuri ya mayar da ni ɗakina. Na kalle ta zuciyata cike da baƙin ciki abin da ta aikata, na ce har abada aure ya haramta a kaina da ni da ke. Idan kin manta to bari na tuna maki. Saki ɗaya sau uku na yi maki.
Ba kuma a lokaci guda ba, ballantana ki kawo min wani ƙauli da ba'adi. Saki uku ya halarta a kanki, ni da ke har abada mun gama zaman aure. Wannan yarinyar kuma na karɓa, Allah ya mata albarka. Sosai take kuka tana bani haƙuri, wai idan aka tambayi malamai za su iya gyara lamarin. Kallon mahaukaciya kawai nake mata, ina ji Hajiya na tambayar ta sunan yarinyar ta. Ta ce sunan mahaifiyarsa na sa mata, wato Aisha, amma sai nake kiranta da Shukura. Ta ce ai kin kyauta da kika sanya mata sunan Aisha, Allah ya sa ta gaji halinta. Tashi ne na ba su guri domin zama na a gurin ina kallon fuskar ta yana tuna min da munanan abubuwan da suka faru a baya.